Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin doya ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Yau insha Allahu mun kawo muku wasu ɗan kaɗan daga cikin amfanin da doya take yi a jikin ɗan Adam. Na farko, hawan jini da ciwon zuciya. Doya tana ɗauke da sinadarin vitamin B6 mai yawa a cikinta, wanda shi ke taimakawa wajen gurɓata wata guba mai suna homocysteine. Idan wannan guba ta yi yawa a jini, tana yin illa ga bututun da jinin yake bi. Masu hawan jini da ciwon zuciya suna da yawan shi a jininsu. Doya tana da potassium da magnesium, su ne idan suka yi ƙaranci, akan kamu da hawan jini. Mai hawan jini da ciwon zuciya zai iya amfani da doyar da aka gasa saboda ta fi dafaffiya ko soyayyiya, kuma ita ce magani. Mai wannan cuta zai iya yawaita cin doya don amfana da vitamin B6 da ake samu a doya. Na biyu kuma, basir. Doya na ɗauke da wani sinadari mai rigakafin basir, amma idan ana son inganta amfanin doya wajen cutar, sai a ci ta da ganye kamar latas, kabeji, alayyahu da zogale. Ana so a gasa doya idan za a yi amfani da ita domin ta fi dafaffiya kuma ita ke magani. Na uku, ciwon suga. Wajen ciwon suga, doya na da wani sinadari mai daidaita suga da ke shiga cikin jini, sannan tana da magnesium da magnesi masu taimakawa jiki wajen amfani da suga. Cin doya ya fi cin shinkafa 'yar waje domin mutum yana samun kariya daga cututtuka, musamman ma doyar da aka gasa. Na biyar, rage ƙiba. Idan mutum yana da ƙiba kuma yana so ya rage ta, to ya yawaita cin doya saboda sinadarin da ke cikinta. Kuma cin alkama, dawa, gero, zogale, acca da lamsir suna da wani sinadari fiye da doya, su ma suna taimakawa sosai, kuma mai son rage ƙiba ya yawaita cin doyar da aka gasa. Allah ya sa a dace, amin.